8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanan labaran. A Najeriya, alƙalman da aka tattara sun nuna yadda mutane 56 suka rasa rayukansu a rikicin makiyaya da manoma. Wani bincike ya bankaɗo yadda ake amfani da makaman Turai a yaƙin basasar da Sudan ke fuskanta. Ukraine ta ce Rasha ta ci gaba da kai mata hare-hare duk da ikirarin Putin na tsagaita wuta. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu alkalma da hukumomi suka tattara sun nuna yadda adadin rayukan mutane 56 suka salwanta a Najeriya cikin makon nan kaɗai. Rikicin da makiyaya da manoma da ake fuskanta a jihar Benue ta yankin tsakiyar ƙasar. Duk da yake fadar gwamnatin jihar Benue ta zabtare alkalman mutanen da suka mutu a har-haren zuwa 17, amma alkalman da aka tattara daga dukkanin hare-haren biyu da aka kai da kuma ramuwar da ɗaya ɓangaren ya kai ya nuna cewa adadin mutanen da suka mutu a cikin makon ɗaya ya kai 56. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya musanta jita-jitar da ke cewa an hana shi shiga fadar shugaban ƙasa ta Bila, a wani yanayi da ita kanta fadar ta fitar da sanarwar da ke yin watsi da wannan zargi. Wasu rahotanni da suka mamaye kafafen sada zumunta a daren Juma'ar ta gabata ne suka bayyana cewa jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar sun haramta wa Shatima shiga Bila. Hasali ma sun tsare shi a gidansa har zuwa lokacin da shugaba Tinubu zai koma ƙasar. Sai dai tuni babban hadimin mataimakin shugaban Mr. Stanley Nkwocha ya bayyana rahotannin da labaran ƙanzon kurege. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a arewacin jamhuriyar Benin sakamakon ta'azzarar ayyukan masu ikirarin jihadi da ke tsallakawa ƙasar daga makwabtanta na Sahel da suka ƙunshi Nijar da Burkina Faso. A baya-bayan nan ɗimbin mutane ke rasa rayukansu a har-haren 'yan ta'addan waɗanda ke farmakar al'ummomin kan iyaka da jami'an tsaro, inda ko a Juma'ar ta gabata suka kashe sojin Benin guda takwas. Rahotanni sun ce Alhamis ɗin da ta gabata 'yan ta'addan suka kai hari shingayen binciken jami'an tsaro har guda biyu, inda suka kashe sojojin tare da jikata wasu 12. Sakamakon wani bincike ya bankaɗo yadda ake amfani da makaman Turai wajen aikata kisan kiyashi a Sudan duk da haramcin da ke kan ƙasar kan sayan makamai. Kodayake bayanan da kafar France 24 ta tattara sun nuna yadda kaso mai yawa na makaman suka kwarara cikin Khartoum daga Libya ƙarƙashin jagorancin sojin hayar Colombia. Binciken, wanda ƙwararru suka jagoranci gudanar da shi, ya nuna cewa tun farko wani kamfanin Bulgaria da ake kira Dunaret shi ya samar da makaman ga kamfanin hada-hadar makamai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ya yi ƙaurin suna wajen shigar da makamai ƙasashen da ke fuskantar haramcin sayan makamai. Mahukuntan Tunisia sun zartar da hukuncin kaso ga tarin 'yan adawa da ke tsare da kuma ake zarga da barazana ga tsaron ƙasa, inda kusan dukkaninsu suka karɓi hukuncin da ya kama daga shekaru 13 zuwa 66 a gidan yari. Akalla 'yan adawar 40 aka yanke wa hukunci yayin zaman kotun na jiya Asabar, adadin da ya ƙunshi jigajigan 'yan siyasa da tsaffin masu riƙe da madafun iko a ƙasar ta arewacin Afirka. A karon farko mahukuntan Congo sun mayar da martani ga shirin tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila na zama a birnin Goma bayan dawowarsa daga hijirar da ya shafe tsawon lokaci yana yi a ƙetare. Dawowar da ke zuwa a daidai lokacin da ƙasar ke cikin yamutsi kuma yankin na Goma ke hannun mayaƙan M23. Kabila, wanda ya jima yana wato ana zarginsa da mara baya ga 'yan tawaye, ya ce a yanzu ne zai sanya ƙasar shi alfahari wajen daidaita halin da ake ciki. Sai dai mahukuntan na Kinshasa sun ce suna zuba ido don ganin abin da zai iya aiwatarwa.
Duk da ikirarin shugaba Vladimir Putin ya yi na tsagaita wuta a har-haren da Moscow ke kaiwa Ukraine saboda bukukuwan Easter, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce yanzu fa yankunan su da dama na fuskantar ruwan wuta daga Moscow. A jiya Asabar nan shugaba Putin ya sanar da wannan tsagaita wuta, sai dai Zelensky ya ce sanarwar ba komai bace face salon da shugaban na Rasha ya saba amfani da shi wajen wasa da hankalin da jama'a da kuma jefa rayukan mutane a haɗari.